Bayan na fara tara followers account ɗina wajen 30,000, na ɗan ma daina TikTok ɗin, saboda kawai sai dai ɓarnar kuɗin da nake sawa na data ko wani abu makamancin haka, ba wani abu, wani incomes da nake samu daga TikTok ko kuma wani abu da ya makamancin haka. Musamman yanayin rayuwa da aka shiga Buhariyan nan ya saka na ajiye ma TikTok ɗin, nake ganin bari in ɗan huta.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Za mu so mu ji sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
To, da farko dai sunana Ismail Abdullahi. To amma an fi sani na da Ɗan Alƙali, saboda shi ainihin Ɗan Alƙalin sunan mahaifina ne, Abdullahi Ɗan Alƙali shine inkiyarsa. To sai nake Ismail Abdullahi Ɗan Alƙali da tun a Facebook da Instagram. To daga baya sai na rage shi daga yayi tsawo, sai na maida shi Ismail Ɗan Alƙali kawai. So a TikTok ina amfani shi ma da Ismail Ɗan Alƙalin. Ana nan ana nan, sai mutane sanadiyan wani bidiyo da muke ni da abokina aka na kowa, ana Ɗan Alƙali, Ɗan Alƙali, sai suke cewa su fa suna searching Ɗan Alƙalin nan ba sa gani na. Shikenan sai ya bani shawara ya ce to kamata ya ka canza username ɗinka daga Ismail Ɗan Alƙali ya koma Ɗan Alƙali kawai. To sai na cire Ismail ɗin, sai na mai da shi kawai Ɗan Alƙali.
Kwana 3 ba ɗora tukunya a gidansu ba, amma wayar shi ta 80,000. Akwai ƙarya da ta wuce wannan? Duk inda ya wuce gida ga an baza tayil, sai ya zazzago harshe ya kace kare zai yi salfi.
Yaushe ka fara TikTok?
Eh to, gaskiya na fara TikTok ina ga wajen shekara 1 kenan yanzu da wata ko 2 ne haka. Dan ina tunanin shekara 1 da wata 2 kenan na fara TikTok. Kuma da na fara farko dai kawai hotuna na nake ɗorawa haka na Instagram, nake ɗauko su sai in ɗan haɗa bidiyo in ɗora. To a hankali sai na fuskanci fa TikTok ɗin nan ana mutum ana tara followers, kai suna ko ina a ganka za a gane wane ne. Kusan yadda ake gane ɗan social media ma yanzu, kamar yadda ake ganin mawaƙi ne a ce ga wane ko ɗan fim kuma ɗan social media ne. Sai na ji ina sha'awar in tara followers, wanda akan followers mun sha wahala a Instagram wajen mu ga mun tara followers. To amma dai a Instagram ɗin
ana ta harkar packaging.
ana ta faman Packaging, eh to ba su taru ba dai. Sai na ce to me zan yi yanzu? To a lokacin gaskiya ban da wani content tsayayye, kawai sai na fara wa'azi. Da na fara yin wa'azi, da malamai nake hawa da yawa wa'azin su, kawai in na ga malami wani abu da zai ja hankalin mutane sai na ɗauko, sai in haddace shi, sai na hau shi. To a hankali sai na samu, sai na canza, na ce na daina hawa wa'azin malamai haka daban-daban. Sai na koma wani haurin wani malami, Alƙali Abubakar Zaria, wanda wa'azuzzukansa sun fi burge ni gaskiya, kuma yana da barkwanci haka malamin. Sai nake hawa wa'azinsa, wanda da farko da na fara ma mutane da yawa sun ɗauka ni ne nake yin wa'azin a karan kaina, waɗanda ba su san shi ba kenan. To sai daga baya in ina live sai a rinƙa tambaya ta, wai dan Allah wa'azin nan kai kake yi ko kuma dai a'a ba na wani ne kake hawa? Sai na ba su sunan shi in ce ai ku yi searching a YouTube, Alƙali Abubakar Zaria wani malami ne nake ɗauko wa'azuzzukansa ina hawa. Wanda har daga baya ma mutane suka rinƙa wai ina kama da malamin.
To.
To haka dai har na zo nake bidiyo nake cewa to kuma shikenan daga hawa wa'azinsa sai in kama kama da shi.
Kuma ka yi bincike ka gani an ce maka ba ɗan uwanka ba ne?
To gaskiya shi yana Zaria, ni kuma ina Kano.
To ai ƴan uwa suna bazuwa ko ina da ina.
Gaskiya ni bana tunanin haka, sai dai uwantaka ta musulunci. Kuma ba ma taɓa haɗuwa da shi a gaskiya ba. Ina ta sa rana dai zan je gurinsa, zan je gurinsa, to har yanzu dai Allah bai nufa na je ɗin ba.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Idan ka yi posting, kamar wane kalar yabo kake samu daga masoyanka?
Eh gaskiya ana yabawa sosai da sosai. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira, saboda yadda nake ƙoƙari wajen hawa wa'azin baya saɓawa, wani ma da kyar zaka gane ba ni ba ne nake yi. To wannan abun yana sa mutane suna mun addu'a sosai da sosai. Dan ina jin so ɗaya ma ko so biyu aka taɓa zagi na a TikTok. Ɗaya na yi reply, na ɗan yi bidiyo haka a kai, ɗaya kuma kawai na rabu da shi, ban yi ba.
Ka ce kai ma dai ka ɗan taɓa abubuwan da wasu suke yi na yin bidiyo a rama zagi idan aka yi.
A'a, ai ba rama zagin ne ba da na tashi bidiyon. Da na ga zagin sai na ajiye shi.
Wata ran na ɗauko wani wa'azi shi na malamin da nake hawa, yayi magana akan wanda yake zagin iyaye, bai san darajar iyayen ba, kuma nashi ma ya zaga kaza kaza da ya ɗan faɗakarwa. Sai na ɗauko comment ɗin zagin na ɗora a sama, sai na yi wannan wa'azin na poster, wanda shi ma ya jawo mutane suka rinƙa yabawa ganin hanyar da na bi wajen yin reply zagi maimakon in rama zagin, sai na yi wannan abun.
Wane bidiyo ne wanda ya fi shahara a cikin bidiyoyinka?
Bidiyon da suka ɗan shahara a bidiyoyina ina jin sun kai kusan guda huɗu, amma wanda dai ya fi shine akwai wani wa'azi da shi malamin ya akan Ado Gwanja. Yake cewa ya yi war yanzu ga mata nan suna ta warwarewa, ya yi cas, ya yi sama mata har yanzu mun kasa sauko da su.
Ya yi sama mata mun yi mun yi su sauko abin ya gagara, Allah ka tausaya mana. Ya yi war yanzu ga mata na ta warwarewa, Allah ka warwaro mana alkhairi.
To da ne wannan bidiyon mutane ya burge su sosai, wanda ina jin bidiyon yanzu ya kai wajen 450,000 viewers ɗin da bidiyon ya samu a kan TikTok, wanda da 'yan fim da waye mutane da a comment section dai daban-daban, wasu su yi dariya, wasu su yi addu'a, gashi nan dai da sauransu.
Duk yadda mutum zai yi gayu, wallahi bai tafata da tsoron Allah ba, zigidir zindir titibiri biri ce yawo wallahi. Ko da tufafi a jikinsa.
A cikin bidiyoyinka wanne ka fi so?
Bidiyon da na fi so a bidiyoyi na gaskiya bai ma kuma yi wani trending ba, dan ina jin mutum 40,000 ko 40 ne suka kalle shi ina tunanin. Wani bidiyo da malamin yake cewa a wasu gashin tsiren ɗan bala za a musu.
Kamar yaya?
Yake cewa wuta da mutane suke jin wuta wuta, ai wuta kala kala ce. Akwai wanda soya su za a yi, wasu kuma babbaka su za a yi, wasu gashin tsiren ɗan bala za a yi musu. To wannan bidiyon gaskiya na fi son shi. Dan na yi shi ma sanda na bidiyon sa sai da na goge na sake yin wani saboda yanda na wancan na ga bai min yanda nake so ba, saboda yanda nake son bidiyon. To amma dai duk da haka bai dai tafi viral kamar wancan ba.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Wace ce budurwarka a TikTok?
Gaskiya ba ni da budurwa a TikTok a yanzu dai. Ba ni da budurwa a TikTok. Amma ina da ita a gaske.
Kana yin bidiyoyi tare da AK na kowa.
Na.
Menene alaƙarka da AK na kowa?
Kaga kai yanzu kana da basir, kana da ulcer, ga sanyi yana damunka, ga shawara a gefe, kakan ɗan yi ciwon ido kuma lokaci-lokaci, sannan ga malaria a jikinka da typhoid a haɗe. Da a ƙasar waje ne irin ƙasashen Turawa waɗanda suka ci gaba, da yanzu kana cikin Ministry of Health Care a cikin gilas haka a kwalba, ga likitoci suna kula da lafiyarka, 'yan jarida suna zuwa jifa-jifa haka suna ɗan hira da kai a jiya kake ji. Amma ga yanzu a Najeriya ga karas ba abin da ya dame ka. AK na kowa abokina ne, kuma gaskiya shine babban abokina a yanzu, best friend ɗina, wanda bacci ne kawai yake raba mu da shi tunda muna kasuwa, ga shagona ga nashi. Kullum tare muke wuni tun safe har dare. Amma unguwarsu daban, in muka tafi hanya zai yi gida ni ma ne gidanmu, amma dai kullum muna tare da shi. Har ta kai ta kawo muka fara yin waɗannan bidiyoyin tare saboda ni ne nake kusa da shi. Abu haka in zai yi kafin ya gaya wani saboda na fi kusa da shi misali ya faɗa mun ko kan bidiyoyin da za mu fara yi wani gamin za mu haɗa idea ne a kasuwa. Mu ce yau ya kamata a bidiyo akan kaza. Sai ya kawo idea shi in kawo tawa inda gyara mu ɗan gyaggyara sai mu ɗan rubuta haka mu ɗan ajiye a WhatsApp kan mu manta. Sai mu yi da daddare saboda lokacin ba hayaniya ko wani abu makamancin haka. Sai mu yi. Wani lokacin kuma ina zaune da daddare a gida a ɗaki ina chatting kawai da waya a hannuna. Kawai zai hau in ya hau online kawai sai ya ƙirƙiri abu kamar yadda yake bidiyoyinsa sai ya turo min. Idan na saurara sai da ɗan 'yan mintuna haka sai ni kuma na ƙirƙiri tawa idea sai na masa reply. Ni ma kuma ina zaune in idea ta faɗo min zan ƙirƙire zan abu na ɗinta sai na tura masa ba tare da na ce ga abin da zaka faɗa ba. Shi ma sai ya ƙirƙiri tashi idea kawai sai ya dawo da reply. Sai ya screen recording a nan shi a wayarsa sai ya post ɗin a page ɗinsa.
Kenan wani lokacin ma ba kwa zama ku rubuta sai dai kawai ku yi gaban kanku.
Mu tsara ko wani abu. Ai gaskiya ma ba mu taɓa rubuta wai haka a rubuce a takarda ko wani abu ba. Mun fi yin wanda kawai zai turo min abu. Ina ganin kawai voice saƙonsa a WhatsApp to kawai zan shiga in saurara. Daga zarar na ji ni kuma kamar mun haɗa baki ni kuma sai in yi shiru sai in ƙirƙiri tawa idea sai na masa reply. Wataran ya ce a ɗan sake wannan. Ba wai chat kaza za ka ce ba, a'a kawai chat ɗan sake wannan. Kawai sai in sake yin wani. To haka sai ya post ɗin a page ɗinsa.
To a cikin kalar wannan barkwancin da kuke yi, wanne ka fi so?
Eh, gaskiya wanda na fi so shine wanda nake bashi labari, nake cewa ana ta malamai suna ta wa'azi, 'yan mata su tashi su koyi girki, suna ƙi. Yanzu gashi an yi wani yawa na ya aure, mun je gidansa za mu ci girkin amarya, an zubo wani abinci kamar kananzir ne ya ɓare a ciki, ga wani shayi kamar ruwan wanka da sauransu ne. To gaskiya na so wannan bidiyon, kuma bidiyon ya tafi ya yi trending sosai inda ya kamata. An ka kalle shi mutane sosai sosai. Dan a shi ma ina ga mutane suka fara tambayar wai waye wannan harkar. Akwai TikTokers da yawa muna mu'amala da su, amma ba su san ni ne fa ɗan alƙali wanda su muke bidiyon nan da yake na kuma ba, kuma sun sani. To dai sai daga baya dai bayan na canza username ɗin nawa ya koma ɗan alƙali kaɗai, sannan mutane suka fara ganewa.
Kar ki tsaya da wanda ba mijinki ba. Wannan musiba da ta zo ta ƙarshen duniya, ka ga mace su kwana ɗaki ɗaya da mijinta gida ɗaya, wai tana gaba da shi, amma sassafe ta zo tana gaida mijin wata a tsakar gida. Baban Faisal.
Za ka iya auren 'yar TikTok?
Eh to gaskiya budurwata ma da nace miki ina da ita a gaske tana TikTok, amma ba wai shigowa take tana yin bidiyo ba. Normal tana TikTok, tana haɗa hoto wani gamin da nata, sai ta ɗora ta ɗan sa waƙa haka da sauransu. To kin gani ita ma da 'yar TikTok ce. Tunda kawai in dai kana da TikTok a wayanka kuma ka shiga ka sa suna da number waya da password ka buɗe, kawai ɗan TikTok ne, ɗan TikTok ne kai. Saboda haka yanzu shi sa ba ma yin jam'u a ce ɗan TikTok kaza. Kin gane? Kawai dai akwai ɓangare ɓangare ne wanda ake ce musu Gantali College ne ko waye ne da sauransu, da na ji an samu musu wani suna kwanan nan. To kuma akwai ɓangaren mu wayanda za ki ga duk irin wani abubuwan da suke yi na TikTok ɗin wanda mutane suke fitowa su ce bai kamata ba, za ki ga ba ma yin sa, kuma ba za mu yi ba ma ko nan gaba insha Allah.
To me yasa ku maza kuke zuwa kuna zagin 'yan TikTok musamman a comment section ɗinsu, ko kuma ku dinga kumbura musu kai, hakan kuna ganin baya sa su ci gaba da abin da suke yi?
A'a, ai 'yan TikTok ba iya maza ne suke zagin su ko wani ziga su ba, har da mata. Gaba ɗaya waɗanda suke ganin abin da suke yi yayi musu. Ai duk abin da ka zo kana yi akwai wanda zai ga ya mai, akwai wanda zai ga bai masa ba. Yanzu kamar mu masu hawa wa'azi muna da yawa a TikTok, amma za ki ga wa'azi kake hawa wani kawai baka yi masa ba. Kamar yadda na gaya miki, kamar zagin da na samu ɗin. Kin ga ai inda a ce ina burge shi abubuwan da nake yi sun mai, ai ba zai zage ni ba. To saboda haka duk rashin mutuncin ma da ka zo za ka yi, wani kawai zai ce shi duk duniya kawai kai ne kai masa. Saboda haka ba wai iya mu ne muke zagin su ɗan TikTok ɗin ba, yawanci ma akwai wanda suka shigo da sunan haka su ɗaliban ilimi ko kuma malinta, suke ganin in kai ba daidai ba su kafe bidiyon ka ko hoton ka su ce kaza da wane yi kaza kaza. To wa'annan ma sun ƴan TikTok sun fi samun matsala daga wa'annan mutanen fiye da masu zagi a comment section. Saboda in ɗan TikTok ya zama celebrity ya tara followers, za ka iya zage-zage ma a comment ɗinsa, comment 5,000 ko shida ko 10, sai ya ga dama ma zai duba ya ga zagin ka. Idan ma ya gani sai ya wuce shi, sai ya kaddara cewa ai duk abin da kake in ma ba a zage ka ba ba nasara ko wani abu makamancin haka, kawai ya ci gaba da sabgoginsa. Saboda haka masu fitowa su yi wannan nasihan sun fi zame musu matsala.
Matan TikTok ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Wani nasara ka samu a TikTok?
Eh, gaskiya a TikTok na samu nasarori wanda da daga baya a farko bayan na fara tara followers account ɗina wajen 30,000, na ɗan ma daina TikTok ɗin saboda kawai sai dai ɓarnar kuɗin da nake sawa na data ko wani abu makamancin haka, ba wani abu wani incomes da nake samu daga TikTok ko kuma wani abu da ya makamancin haka. Musamman yanayin rayuwa da aka shiga Buhariyan nan ya saka na ajiye ma TikTok ɗin, nake ganin burin ɗan huta. To sai na ajiye TikTok ɗin a lokacin wajen sati 3 ban yi ba, sai dai na dawo na ci gaba. Mutane suka tambaya ina na shiga da sauransu. To daga baya sai ya zama muna samun kyaututtuka daga mutane. Da ni akwai wata har daga Saudiya ta tura min kuɗi kawai in sa data. Ta ce da Allah na turo mata account number ta. Muka fara magana dai da number ta farko a WhatsApp, na bata account number ta, ta ji ta turo min kuɗi 10,000 ta ce in sa data. Kuma sannan shi kanshi yake na kowan ai in yana yin live a kasuwa haka da rana, in dai ga irin kasuwa ba shiru ba jama'a, to tare muke live din. A wannan live din da muka yi, a live din mutane za su ce turan account number ka, kawai sai a tura musu haka. Muna cikin live din za mu ga alert. Mun sa samu 5,000, 10,000, mutum ya turo ya ce ka sa data da sauransu. Sannan akwai kwanaki wanda suka taho daga Nijar takanas suka zo wajena daga Nijar.
Suka zo da nawaninsu na Nijar suka naɗa min, wanda na ɗora bidiyon ma. Muka ɗan yi hotuna da bidiyoyi, muka gaisa, yaushe zan shigo Nijar da sauransu. To kin ga wannan ma nasara ce. Na taɓa zuwa gidan mai kuma na shiga layin mai, wani ya gani muka gaisa, kai ne mai awa malamin nan a cikin wani inda ina ɗan dariya, ya ce a zuba min mai, ya ba da kuɗin. To kin ga wannan ma nasara ce. Saboda haka na samu nasarori a TikTok gaskiya sosai da sosai.
To wane ƙalubale kuma ka fuskanta?
Eh, gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a TikTok bai wuce wahalar da nake sha ba wajen yin bidiyo ko wani abu da ya makamancin haka. Shine dai ƙalubalen da zan ce na fuskanta. Sai kuma wancan zagin da na kamar yadda na gaya miki a baya da wani ya taɓa yi min, saboda zagin yana da yawa, zagi ne sosai da sosai, bai kuma faɗi dalilin da ya sa ya zage ni ba. To wannan abun gaskiya na ɗan kwana biyu ya damuna. Daga baya kuma sai na ga to me ma zan damu kaina, kawai na fasa. Sai kuma bidiyo da yake yanda nake yin bidiyo na yana ɗan shan wahala gaskiya, saboda sai in ce zan yi bidiyo kamar biyar ko huɗu a rana ɗaya. In tashi da sassafe, wani gan ma an dawo daga sallah asuba ba zan koma in kwanta ba, in dai ina zan yi wayannan bidiyoyin. Zan zauna ne in tsara wanne ya kamata in hau, saboda akwai wa'azin da zan yi shi part 1, part 2, part 3 har 5 wani gamin. To sai in zauna dai in jejjera su, a yi posting ɗinsu a cikin page ɗina. Only me. To sannan in zo in rinƙa bi ɗaya bayan ɗaya ina amfani da sound ɗin. Zan kunna shi in saurare shi sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na fara yin bidiyon. In na gama sai na kunna wancan wanda wani gamin har rana za ta fito ƙarfe 9 ina yin wannan bidiyon.
Gashi kuma a gida kake yin bidiyon, baka fuskanci wata matsala a gida ba?
Eh, gaskiya a gida nake, a cikin shago na. To saboda haka na daɗe ma a gida ma ba su san ina yin waɗannan bidiyoyin ba. Sun zan tashi ne suna cikin gida, ina shago in yi bidiyoyi na. To sai daga baya ma da suka fahimta ma ina yin bidiyon, babu ita ta gani da ƙannena da sauransu, ba su ce komai akai ba. Har ta kai ma za a zo a samu babanmu a ce ka gane waye wannan, saboda dattijo ne shekaru da sun ja. Ka gane waye wannan? Ya tsaya ya kalla sai ya ce wannan ai Ismail ne. Wa'azi ya koma ba sani ba. To da sauransu. To kuma duk wannan bai saka an ce ai kaza ba, abubuwan da kake ba daidai ba. Daga baya ina da yayin ni kuma maza su ma duk suka gaggani, sai dai faɗa da suka mun a kula dai harkar social media, a san me ya kamata a yi da sauransu. To irin haka, amma ban samu wani matsala a gida akan TikTok ba.
To a yi sallama da masu kallo masoya.
To jama'a, wassalamu alaikum. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Followers ɗinmu da kuma masu bibiyan mu a shafukanmu, masu comment da masu kalla su wuce, duk muna godiya. Banda masu zagi dai.